Jagoran gidan Alhaji Sirajo Mai Katako, na ga muku yana da hulɗa da gwamnatin PDP, kuma haka yake da ita. Shi yasa sun ka zo yanzu suna nan suna ta tsula tsula, wani ce PDP ne, sun daɗe da hulɗa da jam'iyyar PDP, amma shi ya tsaya ya remain. Abinda aka so irin wannan bugence wadda shugaban ƙasa zai ce da Allah ku jawo shi, ko wane ne, irin su Nuhu Ribadu su jawo a ce wane ya zo idan Allah ya sulhu ko ya haƙuri ko a bashi sanata, a bashi ne. Wanda mai girma Matawalle ya nemi sanata Marafa, babu wanda bai sani ba, nakan ya zo a haɗa kai a ce da jihar Zamfara gaba. Tun da Allah bashi minista, yanzu bai je ba. Yana magana cewa ya je radda an kama Matawalle minista ya taya shi, an gani ya je, amma wace gudunmuwa ya bayan na a samu nasarar kamata ya riƙe mukami ko yana cikin dalilin da yasa radda ni magana a kuma gas inda ce abinda Matawallen Maradun ya min, ya bani mukamin SSA da kamfanin yako, ina da yaƙini wallahi tallahi ko Kabiru Marafa zama sanata bai mai abin da Matawalle min, saboda wagga magana cewa ba zai yi riƙe storekeeper ba ya riƙe SSA wanda aka biya na SA lokacin da aka biya na shi a naira 62,000 ne. Wanda ni na yi godiya ga Matawalle, ko mun tsaya ga lokacin da kare mutunci, kuma shi mai daraja gwamna Matawalle ya sani. An ka taho an ka anshi storekeeper, sai an kai amfani da wannan damar, sai an ka ɗauko wani yaro na wanda ko lokacin ne ruda shi an ka mai chairman party na Magami, wani Sontin Bukari Magami, an ka bashi. Ni ce to tunda an ba yaro na, alhamdulillah, dama ni ba dai ma nake so ba. Da yake Allah gafuru rahim ne, ba a yi wata ɗaya, biyu ba, uku, sai ga ciyaman namu na ZASMU, Alhaji Ibrahim Bello Kusa IBG, ya kira ni cewa mai daraja Matawallen Maradun ya ba da suna na cikin mutum huɗu waɗanda za a yi upgrading daga SA zuwa SSA a ƙungiyar ZASMU. Wallahi tallahi ba mu roƙa ba, mu sani ba, amma Matawalle ashe na nan kalle, yana kalle da ƙoƙarin da muke yi. Mai daraja gwamna Matawallen Maradun ya samu wannan mukami. A lokacin da aka ba mu SA, Marahun bai ji daɗi ba, yana tunanin cewa ya kasida ya girma, shi har ya isa gwamna ma ya kira shi ba shi mukamai, wanda mu ba mukamin gidan Marafa ba ne. Ina bin kowa bashi wagga magana, in akwai wanda ya san a gaba mutu ya zo ya gaya mana. Da dama ita wannan tarbiyya ta wannan gida ce na gidan Marafa. Abinda ake koyar da mutum shine a koda yaushe cin mutunci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Masu kallon mu da mai girma ɗan jarida na gidan TV na Mai Biredi TV, al'ummar jihar Zamfara, sunana Comrade Kafilu Abdullahi Banki, wanda idan mutane ba su manta ba, a shekaran jiya na zo gidan TV na Mai Biredi TV na wasu maganganu wanda shahi kare mutunci na da mutuncin tahiyar mu, wanda daga baya na ƙara hitowa na yi wata magana cewa na je hutu na tsakaita wuta, amma akwai maganganu da suke yi, idan aka ƙara dawowa to za mu dawo. Da wanda nake ba mutane wanda suke ganin sun isa gare mu sun yi mana maganganu haƙuri akan cewa shi ko ga addini wajabci ne idan ka yi mutum tambayoyi ko an ka mai kazahi ko na abu, to ya kare kanshi, wanda wannan ba laifi ba ne ko addinin mu. Alhamdulillah, kwana biyu na ji wasu mutane wanda na hito daga gidan siyasa mai gidanmu, tsohon mai gidanmu, Sanata Kabiru Garba Marafa CON, suna ta maganganu, wasu a social media, wasu a ina, babu dai abin da ba faɗi ba. Ɗaya daga ciki wasu sun ɗauki hoton mahaifina wanda Allah mishi rasuwa sun ta'azawa sun yi, wanda dama ita wannan tarbiyya ta wannan gida ce na gidan Marafa. Abin da ake koyar da mutum shine a koda yaushe cin mutunci. To ni kuma ban ga laifin wani ba an ci mishi mutunci ya zo ya kare kanshi ga abin da an kame shi, wanda wannan na ɗauka cewa wani abu ne na siyasa ko wani abu da sauransu, amma dai abin da ya shafi mahaifi shi ya wuce siyasa. To wanda na yi wannan kawai na faɗi cewa dama su suna bin bashi kuma su ci gaba da bin bashin, ko yanzu ba bashin su zan biya ba, a zan biya bashin wasu maganganu da wasu na zo da su. Na ji an turo yara suna ta maganganu, wasu na maganganun an taimake ni, an yi mimmi, an yi bani kuɗi, an bani yako, an bani SA, an bani komi, wanda wayanda ke wannan magana ina tunanin ba su ma san, ko in ce wanda na aiko su su yi wannan magana, to ba su aiko su ta hanyar da ya kamata su yi wannan magana ba. Domin wannan taimako da suke magana amin ba ni da an kama shi ba. Wannan taimako mai daraja tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad MON Matawallen Maradun ya yi shi, kuma shi kan shi mai gidan nasu Sanata Kabiru Garba Marafa CON Matawalle ya mishi irin wanga taimakon wanda kowa a jihar Zamfara ya sani. Akwai lokacin da duk shari'ar da an ka yi Wadda shahi GH da duk abu na gani da suna na an kai, ina cikin applicant wanda kowa ya sani, kuma babu mai musun hakan. Wanda lokacin da shari'a ta kai ƙarshe, shari'a da har ta sami daraja Matawallen Maradun, tsohon gwamna ya hau gwamna, wanda aka ta goranta mishi, wanda tsakaninsu da Matawalle babu gori, saboda duk shari'a da an kai, ni ina da ƙini babu shari'a wadda ba a Matawalle lissahi har na buge ba wanda ya biya. Akwai lokacin da ya biya wasu kuɗi masu yawa wanda ba san adadin su ba. Muna CTK da shi jagoran tahiyar su Surajo Mai Katako da dattijo shugaban jam'iyyar APC a yankin Zamfara Central na yanzu, Alhaji Ahmad Mai'a. Akwai mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara mai ci, Isaka Abubakar Kwaran Ganuwa. Gabansu da an ka biya Sanata Marafa wannan kuɗi, ya ji daɗi, ya kira ya ce, "Ina muke?" An ka ce ga mu. Ya ce ga filo. Ya ce, "Na'am, duk wanda ya ƙara tallata ni a gwamna ban yahe mishi ba. Duk wanda yake suna ya je ya bi Matawalle, saboda Matawalle mutumin kirki ne. Na zaɓi Matawalle shekara 8, in Allah da ba zan yi takara ba." Wanda da kanshi ya zo ya yi walwala wannan maganar da ya yi, wanda yana cikin dalilin da ya sa ni ga wancan lokacin ma da ya ce zai bar Matawalle, ni ke bar Matawalle, saboda irin wanga taimakon da Matawalle ya mai shine suka ce ya mini. An ce Matawalle ya min wai an ba da ni gidan Marafa, an min SA, an min duk wannan magana banza ce. Wanda ya samo SA a wannan lokaci, shi yasa ko da shi muka cewa Matawallen Maradun ya karrama mu. Muna cikin mutane wanda tun kafin ya yi kwamishinoni, SSG ɗaya ya yi kamin ya yi mu. Ya kira jagora na wanda naka faɗi a ko da yaushe a siyasa, ni ina tunanin shi ɗaya zama butulci ma a ce na butulci, Shamsu Basira, saboda duk wanda ya sani sama ga shekara 17, kowaye shi a siyasa, inda za ka fara ne, wallahi kowaye shi ga siyasa tare Basira sani. Wanda shi ya yi magana da mai daraja Matawalle, saboda Matawalle ya san gudunmuwar da mun ka ba, ya kira Kasida ya ce, "Ku je ku rubuta sunayen mutum 10 a ƙungiyar ku ta ZASMU wanda zan masu SA." Akwai Buhari Garkuwa, wanda shi ke ciyaman na PDP social media a lokacin, Matawalle ba su guda 20 matsayin su na 'yan jam'iyya kuma 'yan gida, wanda mun an ka ɗauka an ka bani SA, Kasida SA. Akwai shugabanmu na ZASMU, Alhaji Ibrahim Bello IBG SA, akwai Wale Anka SA, akwai Khalifa Jafar Gusau SA, akwai Hauwa Mai Goro SA, akwai shi kan shi jagoran gidan na Marafa ya roƙa ma mutum guda, wani yaron mu wanda ya zama coordinator na Tsafe na social media na Marafa, wani wannan yaron ya sunan shi, something S yake kowa, shi ya roƙa mai aka mai SA. Bala Bello Moro mai girma SSG tsoho wancan lokacin ya roƙa ma wani yaron shi wanda wani dan mayanci. To ka zo ka ce wai an mai SA, ni da tun kahin a zo maybe kila a wasu mukamai an kame shi da mukamin da suka magana na yeko. Bari in ba mutane labari da yanzu. Ni mukamin da an ka bani na gidan Marafa a Yeko lokacin, an min wani storekeeper ne na gidan Marafa, wanda Alhaji Rabi Akar Imiya an ka haɗa mu kwamiti guda da shi. Ni zo ni kawo ƙara ga lokacin ga gidan, na ce bai yiwuwa muna tare a kamfani a ce mutum guda ya je ya buɗe kamfani, ya yi form, ya cika form, ya yi tela, ya komi, ya buɗe banki wanda mu mu sani ba. A wannan lokaci yana da alaƙa da shi tsohon ciyaman ɗin, wannan ciyaman nasu na Mai Katako. An ka je an kira Marafa, da an ka rasa me za a ga Marafa, an ka ce to storekeeper na aka so ma a can yi wanda Marafa ya banga lokacin ma abin da aka rubuta min albashin shi ₦50,000. Daga nan an ka ce Marafa ai mukami biyu gara. Marafa ya fara kawo magana cewa bai kamata ya riƙe mukami biyu. Yana cikin dalilin da yasa radda ni magana a kuma gas inda ce abin da Matawallen Maradun ya min, ya bani mukamin SSA da kamfanin Yeko, ina da yaƙini wallahi tallahi ko Kabiru Marafa ga san tabi mai abin da Matawallen min, saboda wagga magana cewa ba zai yi riƙe storekeeper ba ya riƙe SSA wanda aka biya na SA lokacin da aka biya na shi a naira 62,000 ne. Wanda ni na yi godiya ga Matawalle, ko mun tsaya ga lokacin da kare mutunci, kuma shi mai daraja ga wannan Matawalle ya sani. An ka taho an ka anshi storekeeper, sai an ka amfani da wannan damar, sai an ka ɗauko wani yaro na wanda ko lokacin ni rubuta shi an ka mai chairman party na Magami, wani something Bukari Magami, an ka bashi. Ni ce to tunda an ba yaro na, alhamdulillah, dama ni ba dai ma nake so ba. Da yake Allah gafuru rahim ne, ba a yi wata ɗaya, biyu ba, uku, sai ga ciyaman namu na ZASMU, Alhaji Ibrahim Bello Kusa IBG, ya kira ni cewa mai daraja Matawallen Maradun ya ba da suna na cikin mutum huɗu waɗanda za a yi upgrading daga SA zuwa SSA a ƙungiyar ZASMU. Wallahi tallahi ba mu roƙa ba, mu sani ba, amma Matawalle ashe na nan kalle, yana kalle da ƙoƙarin da muke yi. Mai daraja gwamna Matawallen Maradun Ya samu wannan mukami. A lokacin da aka ba mu SA, Marahun bai ji daɗi ba, yana tunanin cewa ya kasida ya girma, shi har ya isa gwamna ma ya kira shi ba shi mukamai, wanda mu ba mukamin gidan Marafa ba ne. Ina bin kowa ba shi wagga magana, in akwai wanda ya san a gaba mutu ya zo ya gaya mana. Abu na biyu, abun da ya shafi al'amari, yana ta magana wai an ba ne yaku an turo su yara suna magana wai na zalunci ko na mi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, tunda nake gidan Kabiru Marafa ban taba ganin mutum guda wanda an ka ba aiki na 500,000 ba, ba a mishi kwamiti ba. Saboda mi? Saboda kai ya karu. To balle hawa ne ce an baka aiki wai ana biyan ka kana zalunci, kana mi, kayan mi, kayan gida, wasu na ta maganganu ba mi. Eh, ni abun da nake so, waɗanda ke magana cewa wai an ban mota, na yi gida, na yi aure, na mi, ni su naka son su zo ya ne magana, su yi magana. To ranar za a ji magana. Amma dan ku turo ƙananan yara suna ta maganganu su ce kaza su, ni ban damu da su ba. I don't have time wanda zai tsaya ma ina kallon ƙananan yara. Kun san ni, na san ku. Abun da nake ƙara gaya muku shine ku je ku ji da abun da ka ji ya ku nami na rashin yadda da ikon Allah. Da aso da kakkaso kana iya haihuwar ɗa yau, wallahi ya hika. Wallahi ba zan bari in faɗi muku cewa Abdulaziz Yari da Matawallen Maradun sun taimake siyasa gidanku ba, saboda tun 2011 idan ba ku zo kun ka kare kanku a kusa wani sai na faɗi da cewa Abdulaziz Yari shi an riƙe da gidan Sanata Kabiru Garba Rafa tun daga 2011 har zuwa 2017. Kuma na ga muku zan kawo hujjojin, kuma zan muku bayani dalla dalla na mutane su sani. Mu an san mu, mun san shi. Ko zaɓen da an kai na ƙuri'un da aka magana ya samu na 93 da nawa ne, ya san mu na kawo shi, kuma shi ya san na sani, kuma kowa ya sani jagoran gidan. Babu abin da ba a yi ba wurin ni in kare mutuncin zaɓen shi. An yi lokacin da saboda rashin ma biyan kuɗin mota sai da aka kai mota huɗu muka yi takan fi. Ni ina cikin waɗanda nika bin Hilux ɗin shi ma ya hau in ji duk local government da za kuma in kare mutuncin shi, kuma ya sani. Kuma bayan ba shi ya biyan wannan rabin Matawalle ya ɗauki nauyin su. Ina ƙara gaya musu akwai maganganu da yawa waɗanda wallahi tallahi billahi ko na gama kuma tsoron kowa. Duk mutum ya ci gaba da magana, ina da magana zan mayan mishi wadda a daidai da abin da ya faɗi. Na san ku, kun sani. Wasu duk wanda kuka turo yara ba su ma san me ake ce ma ita hulɗar siyasa gidan ba. Kuma ina ƙara gaya maku, jam'iyyar APC ta ƙasa da jihar Zamfara sani waɗannan mutane su a matsalarta. Duk abin da suke faɗi, wallahi tallahi billahi ba ku bi na bashi rantsuwa. Jagoran gidan Alhaji Sirajo Mai Katako, na ga muku yana da hulɗa da gwamnatin PDP, kuma haka yake da ita. Shi yasa sun ka zo yanzu suna nan suna ta tsula tsula wani ce PDP ne, sun daɗe da hulɗa da jam'iyyar PDP, amma shi ya tsaya ya remain. Abin da aka so irin wannan bugence wadda shugaban ƙasa zai ce da Allah ku jawo shi ko wane ne, irin su Nuhu Ribadu su jawo a ce wane ya zo idan Allah ya sulhu ko ya haƙuri ko a bashi sanata a bashi ne. Wanda mai girma Matawalle ya nemi sanata Marafa, babu wanda bai sani ba, nakan ya zo a haɗa kai a ce da jihar Zamfara gaba. Tun da Allah bashi minista, har yanzu bai je ba. Yana magana cewa ya je radda an kama Matawalle minista ya taya shi, an gani ya je, amma wace gudunmuwa ya bayan na a samu nasarar wace iri ce? Mai girma Sanata Abdulaziz Yari, kowa ya ji labarin an haɗu ɗaurin aure a Kaduna, akwai sadda ya magana cewa ya kamata a zo, ya ce bai zuwa. Ci wai shin kai ka kowa an yi wa ka gaskiya? Tarihin taimako da aka yi a jihar Zamfara, wa ka iya taimako? Wallahi ina ƙara gaya ma ku shugabannin da kuke zuwa kuna gama ganin ku ya tare yaran nan ku gaya musu magana. Wallahi tallahi billahi allazi ni ka fili babu da nake tsoro, kuma na rance da Allah babu wanda ya sai taka mu ko taka mu, kuma wallahi tallahi sai mun rama. Kalwa ta san inna, inna ta san kalwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.